Ya kamata ka zauna ka yi hisabi ma kanka, rayuwar da kake yi a yau, shin kana rayuwa ne na hakika ko kuma kana rayuwa ne a cikin rudu da duniya take rudan mutane? Ya kamata ka farka ka kalli kanka, ta ruɗe ka ko bata ruɗe ka ba? Wala ya gurrannakum billahi garur. Allah ce kar ku bar shedan mai rudi ya ruɗe ku game da Ubangijinku. Allah ya nuna maka ga yadda za ka yi, ga tsirarka, duniyarka da lahirarka, ga tafarki da za ka bi. Shedan ya zo ya saƙa maka wata hanya da ba wannan ba, ya ruɗe ka da abin da ya saƙa maka ka biye mishi. Allah ya ce ku kiyaye, ku kiyaye ruɗin duniya. Allah ya ce ku kiyaye ruɗin shedan. A wata aya Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, ma'ana ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Abinda Allah ya ce ku yi, ku tsaya ku yi shi iya ƙarfinku. Abinda Allah ya hane ku, ku hannu daga gare shi. Ya ayyuhan ladina amanu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku.